Bismillahir Rahmanir Rahim. Muhibba, kashi na 12. Suka kuma murmusawa daidai lokacin da Muhibba ta yanki textbook ɗin mathematics a gefen Zahara, da alama karatu za ta yi. Ta ɗan gyara zamanta tana mai furta, "Lissafi ne za a yi?" Ta yi magana da sigar wasa to cheer her up. Zara ta kai dubanta ga littafin sannan ta ce, "Oh, exam za mu fara. Gashi I'm not good at mathematics, shi yasa zan fara da shi. Ko za ki koya min ne? Dama fa ke koya min." Ta zaro ido kaɗan. "Ni da lissafi? Lissafi ba layi na ba ne. Da ma kin ce biology ne ko chemistry, maybe wannan na iya karambani." Zara ta murmusa, "Wannan ma za ki koya mun. But I don't believe biki iya lissafi ba." Gyara zama Muhibba tai tana duban yarinya sosai, kana ta ce, "Ban fahimce ki ba Zara. Me yake so ki ce?" Ba tare da wani kokonto ba Zara ta ɗago tana dubanta, kafin ta ce, "Fa ya canza. Ina ji a jikina yana ɓoye min wani abu, wani abu mai muhimmanci." Ta ƙara shaida damuwa ƙarara akan fuskarta. Muhibba ta kuma gyara zama, kana ta ce, "Me kike tunanin yana ɓoye miki?" Zara ta ɗan dube ta, kamar za ta yi magana, sai kuma ta miƙe tsaye tana mai furzar da huci a hankali. Lokaci guda take furta, "Ban sani ba, amma dai jikina na bani wani abu ne da ke da alaƙa da mutuwar ban mamaki da mamana ta yi. What if pa ya san wani abu game da mutuwar mahaifiyata? Mutuwar da gawarta kawai aka tsinta a cikin ɗaki." Miƙewa tsaye Muhibba ta yi, ta dafa kafaɗa Zara tana faɗa, "Amma kina ganin faɗinki zai yi mugun abu kamar wannan?" Da sauri Zara ta ɗago tana dubanta, sai kuma ta girgiza kai. Lokaci guda take furta, "No, no, bana ma so na yadda da haka. Fa ba zai taɓa kashe mutum ba, balle kuma a ce mamana. Ya so ta da dukkanin zuciyarsa. Amma abin da na kasa ganewa shine, me yasa ba zai sanar da ni ba idan ya san wani abu game da mutuwar tata? Wa yake karewa?" Ta ƙara shi magana da damuwa kwance akan fuskarta. Muhibba da ke ci gaba da karanta yarinya ta matso kusa da ita. Kana ta ce, "Ki magana da babanki. Ask him, ki tambaye shi me yake ɓoye miki." Zara ta ɗan dube ta sannan ta ce, "To ta yaya? Fa kallon yarinya yake min har yanzu. I'm quite certain ba zai taɓa faɗa min komai ba." Muhibba ta janyo hannunta suka zauna akan kujera. Ta ce, "In that case, maybe bai so ki damu ne. Tunda kin ce har yanzu kallon yarinya yake miki wacce biki san komai ba. Amma da ni ce ke, zan buɗe idon mahaifina ya gane cewar ni fa yanzu ba yarinya ba ce. Na san abin da yake daidai da wanda ba daidai ba. You are already a young lady now. So bai kamata ki bari ya treating ɗinki kamar wata ƙanƙanuwar yarinya ba. Musamman abubuwa irin wannan. Muna magana akan mamanki ne Zara. Idan har da gaske kashe ta aka yi a cikin masarautar nan, sannan mahaifinki ya san wani abu a kai, amma bai da ta cewa saboda yana kare wani kamar yadda kika ce. Ni a gani na bai kamata ki shiru ba. Mahaifiyarki ta cancanci adalci. Ko da kuwa nan ɗin gidan sarauta ne da ba su ɗauki doka akan masu mulki a bakin komai ba." Yadda take magana za ka fahimci kamar tana fitar da wani abu ne da ya jima a cikin zuciyarta. Zara ta yi shiru kamar mai tunani yayin da Muhibba ta ci gaba da karantarta. Lokaci guda Zara ta shiga jinjina kai tana mai furta, "Kina da gaskiya. Dole ne na yi bincike a kai." Muhibba ma ta jinjina mata kai cike da jin daɗin yadda cikin sauƙi ta ja ra'ayin yarinyar. Lokaci guda take ayyana yadda za ta tarwatsa rayuwar Mahmud ta hanyar amfani da gudan jininsa da ya fi so. Tabbas ‘yarsa ita ce rauninsa. A haka Umaima ta shigo ta tadda su. A ɓangaren Mahmud kuwa, yana fita ya tadda Uban Doma inda yake sanar da shi zuwan Waziri. Jinjina kai Mahmud ya cike da sarauta, kana ya ce da Uban Doma ya shigar da Waziri ɗakin ganawa da baƙi. Uban Doma ya kuma aza babbar riga yana ɗago Yarima Mahmud hannu alamun jinjinawa. Lokaci guda yake furta, "An gama, ranka shi daɗe. Allah shi baka gidanku." Waziri na godiya. Ya kuma aza babbar riga sakana ya shige cikin sauri. Daidai nan yanzu da ya ƙaraso wajen da shi Umar murmushin nan akan fuskarsa. Hannunsa na dama riƙe da hannun ɗansa Sultan. "Huta kake ne, Your Highness?" ya faɗi da murmushin nan akan fuskarsa. Murmushi kaɗan Mahmud ya kana ya shafi kan Sultan ya ce, "Hello, Your Royal Highness." Yaron ya ɗago fuskarsa yana murmushi. Yana duban Mahmud ya ce, "Kai ma kana tunanin zan zama sarki wata rana, kawu?" Duban Yazid da ke ci gaba da sakin wannan shi'umin murmushin Mahmud ya kana ya maido da dubansa gun Sultan. Ya shafa gashin shi kaɗan yana faɗin, "Of course, champ. Wata rana zaka zama sarki mai mulkin masarautar nan. Amma kafin lokacin ya zo, ina so ka sa a ranka cewa shi shugaba bawan al'umma ne mai musu hidima da tausayinsu. Ka ji ko?" Saurin katse tattaunawa Yazid ya da faɗin, "Sultan, je ka hauni ya ɗora ka akan doki, zan zo in same ka an anjima." Yaron ya jinjina kai cike da jin daɗi yana wucewa. Duban Mahmud Yazid ya yi, ya ce, "Ka yi haƙuri yaya, amma ba kai zaka ba ɗana tarbiyya ba. Idan akwai wanda ya fi dacewa ya bai wa ɗana horo, wannan zai zama ni ne, Ni kaɗai ba kowa ba. Saboda kai baka da magaji shine bari ka cire masa son mulki da izza. Sultan jinin sarauta ne, don haka dole ya zamanto namijin gaske mai ji da mulki da izza. Mahmud ya jinjina kai ya ce kana da gaskiya, ko ba komai ɗanka ne. Yazid ya kuma jinjina kai cike da jin daɗi. Ƙwarai kuwa, ɗana ne kuma magajin masarautar nan. Yana ida faɗin haka ya sa kai ya shige da wannan dai shi'umin murmushin akan fuskarsa. Yarima Mahmud ya bi shi da kallo har ya ɓace wa ganinsa, sannan shi ma ya sa kai ya wuce. Yana shigowa falon ganawa da baƙi, Waziri da Uban Doma suka risina suna kwasa gaisuwa. Mahmud ya ƙarasa ya zauna a mazauninsa, kana Uban Doma ya fice wasa ya ba su waje. Mahmud ya dubi Waziri ya ce na ji daɗi da ka samu amsa kira na cikin gaggawa, Waziri. Waziri ya kuma risina ya ce Allah shi baka yawan rai, farin cikin nawa ne. Da sarki mai jiran gado zai neme ni. Ka faɗi duk abin da kake so, Waziri ya maka shi a masarautar na, ranka shi daɗe. Shiru ne ya ɗan ratsa tsakani, kana Mahmud ya ɗan yi gyaran murya ya ce Waziri, Allah shi baka yawan rai. Waziri ya amsa da haka. Mahmud ya ci gaba da faɗin me zaka ce game da ɓacewar Jafar a masarautar nan? Tambayar da ta sa Waziri saurin ɗagowa yana duban Mahmud. Sai dai gizo da kwarjini haɗi da cika idanun da Yarima Mahmud ke da shi, ya sa ya yi saurin sadda kansa ƙasa. Lokaci guda yake furta Allah shi taimake ka, Jafaru dai rana ɗaya aka neme shi aka rasa a cikin masarautar nan. Shiru ya kuma ratsa tsakani, kana Mahmud ya ce yaushe ne aka fahimci cewa Jafar baya masarautar nan? Waziri da gaba ɗaya kamar a burkice yake, ‘yan kama kama kawai ya so mai da faɗin eh to, Allah shi taimake ka, yau kusan shekara guda kenan idan dai ban ɓata lissafi ba. Mahmud ya jinjina kai. Kenan hakan yana nufin da mutuwar mahaifina da mutuwar matata da ɓacewar Jafar duk sun faru ne a jere? Ɗaya na bin ɗaya? Haka ne, Waziri? Shiru Waziri ya kamar mai tunani, kana ce eh to, hakan yake a bayyane, Allah shi ja da ranka. Shiru ya kuma biyo baya. Kana Mahmud ya ce yanzu kai a taka shawarar Waziri, ta ina za a fara nemo Jafar saboda ina buƙatarsa a masarautar nan? Waziri ya ɗan ɗago yana duban Mahmud. Eh to, Allah shi taimake ka, ban isa in ce ga ta inda za a soma nemo yaron nan ba, don kada a sami mishkila ko akasi. Mahmud ya jinjina kai. Haka ne Waziri. To amma ni ina da aikin da zan baka. Waziri ya kuma gyara zamansa yana faɗin menene wannan aiki, ranka shi daɗe? Mahmud ya miƙe tsaye, hannayensa harɗe a baya. Yana ɗan taka kaɗan irin yadda masu mulki ke yi. Kafin ya ce ina so ka wakilta masu bincike. A bincika duk ƙasashen da muke da gaɓa da su. Don na tabbata bawa kamar Jafar ba zai nisa ba, ba zai nisan da zai tsallake waɗannan ƙasashen ba. Sauke ajiyar zuciya Waziri ya a hankali, kana ya ce an gama, Allah shi baka yawan rai. Za a baza dakaru domin a zaƙulo Jafar duk inda ya shiga ya fita. Yarima Mahmud ya jinjina kai ce da kyau Waziri, kana iya tafiya. Waziri ya kuma miƙa godiyarsa, sannan ya kwashi babbar rigarsa a hannu ya fice. Yana fita suka yi wa juna wani irin kallo shi da Uban Doma kamar wasu maƙiya. Waziri ya ci gaba da saba babbar rigarsa, takalmi a hannu, ya fito daga ɓangaren mai martaba, inda nan cikin ɓangaren sashen Mahmud yake. Waziri yana fitowa wata kuyanga da ke ɓangaren Gimbiya Zinat ta ƙaraso ta yi masa gaisuwa, kana ta miƙa masa takardar da ke hannunta. Ya sa hannu ya amsa yana karanta. Babu ɓata lokaci ce da kuyangar ki sanar da shugabarki Waziri na nan tafi. Kuyangar ta jinjina kai kana ta yi shigewarta. A can wani ɓangare mai duhuwa suka haɗu shi da Giwa, jakadiya na take mata baya. Duba ɗaya mata ya ɗauke kansa sai faman sakin huci yake. Giwa ta ci gaba da takuwa cike da ƙasaita. Yaya kuka yi da ɗana Mahmud, Waziri? Ta tambaya cike da iza. Sai da ya kuma furzar da huci kana ya ce ɗanki ji yake kamar shi ɗin wani sarki ne. Doka da umarni ya bani, tun yanzu ina matsayin wazirin mahaifinsa. Giwa ta murmusa cike da ƙasaita kana ta ce na ɗan lokaci ne, Waziri. Dubanta Waziri ya yi a kaikaice ya ce kin tabbata na ɗan lokaci ne? Shin kina da masaniya cewa Yarima Mahmud ya soma bin diddigin abubuwa? Me zai faru sanda ya isa ƙarshen ƙurya? Giwa ta yi murmushi, me ya tambaye ka? Waziri ya gyara tsayuwarsa yana mai furta matarsa, mahaifinsa da kuma Jafaru. Na ma murmushin Giwa ta kuma yi, kana ta ce to me zai dame ka, Waziri? Bacin ba mu da alhakin mutuwar matarsa da na mahaifinsa a wuyanmu. Kai ma ka san wake da alhakin mutuwar mai martaba da Aliya. Ta ƙara da wani murmushin akan fuskarta. Waziri ya mata ƙuri, kana ce kin tabbata Jafar baya raye? Da ke da isa Giwa ta murmusa, Jafar ya zama tarihi tun da jimawa. Waziri ya jinjina kai, to Allah ya sa gaskiya kike faɗi. Domin kuwa Jafar shi kaɗai ne ya san hanya da kuma launin mabuɗin kurkukun da ke ƙarƙashin masarautar nan, wanda tono shi na nufin ƙarshen mu ne. Dan na yi imani Yarima Mahmud sawa zai yi a fulle kawunan mu, ko da kuwa ke ɗin mahaifiyarsa ce.
Giwa ta kuma murmusawa. Kana ta ce an yi wa kurkukun rufin da har abada ba za ta kuma buɗewa ba. Waziri ya murmushi kaɗan ya ce karki gaggawa Turai, domin kuma buɗin wannan kurkukun. Mijinki ya mallaka wani wanda har yau ba mu san ma waye ya mallaka ba. A arzike Giwa ta ɗago tana kallon shi. Kana ta ce ina da tabbacin Jafar ya ba mu kullun, shi yasa na ɓatar da Jafar. Na kuma rufe bakin Jafar rufuwa ta har abada. Waziri ya kuma jinjina kai ce Allah ya sa biki kuskure ba wannan karan. Zan wuce na duba Gimbiya Zinatu. Giwa ta murmusa ta ce Zinatu karan farautar mu. Ka je ka ji da me ta zo wannan karan. Waziri ya ce tana nan tana tawaka akan mulkin Mahmud. Da a ce ta san tarkon da kike ɗana mata, na tabbatar da ta yadda ta fitar da kanta da ‘'yar uwarta daga wannan masarautar. Ya ƙara shi da mummunan murmushi akan fuskarsa. Giwa ta kuma murmusa cike da ƙasaita, kana ta ce Gimbiya Turai ba ta yi wa kowa alkhairi, face tanadin nufinta a kansa. Zinatu da ‘'yar uwarta tabbas sun faɗa tarkona. Tabbas alhakin mutuwar Mahmud zai rataye ne a wuyansu. Za su fice daga cikin masarautar nan suna ƙasƙantattu, daga na kashe tsuntsu biyu ko na ce uku da dutse ɗaya tak, ta ƙara shi da mummunan murmushi akan fuskarta. Waziri ya murmusa kaɗan ya ce Mahmud mai uwa, tabbas kin cika uwa ta gari. Giwa ta kuma murmusawa, na masa ɗaurin da san babu mai warware shi. Ta ƙara shi duk da cewa can ƙasa zuciyarta kalaman Tal'udu ne ke ta mata yawo. Cewa wannan gudan jinin bai shiga cikin tandun tsafi ba, kuma duk a dalilin wannan tsinanniyar yarinya Saudatu. Take tunanin mahaukaciya Izzatu ya faɗo mata. Lokaci guda ta dubi Jakadiya da ke can gefe kana ta ce Jakadiya. Jakadiya ta ƙaraso cikin sauri haɗi da zubewa ƙasa, tana mai miƙa Giwa jinjina. Giwa ta ci gaba da faɗin yau da daddare za mu kai wa Izzatu ziyara. Jakadiya ta jinjina kai cike da girmamawa. Waziri da Giwa suka yi wa juna wani irin duba. Kana waziri ya ce na ƙaguna ga Yazida akan karagar nan. Murmusa Giwa ta kuma yi. Na ɗan lokaci ne kaɗan. Masarautar za ta zama mallakinmu gaba ɗaya. Suka kuma murmusa a tare, sannan waziri ya musu sallama ya shige wasa. Misalin ƙarfe 9:30 na dare ta shigo ɓangaren nata. Ta soma gudanar da shirye-shiryenta na bacci. Bayan ta yi wanka da alaula ta tada sallah ta shafa'i da wuturi, kamar da yadda yake al'adarta. Tana zaune akan abin sallah tana tunanin yadda al'amari ya kaya yau tsakaninta da Fuad, ga kuma fargaba abin da ka iya zuwa ya zo tsakaninta da Yazid. Sannan ga rashin yarda da juna da take so ta kulla tsakanin Mahmud da ‘yarsa. Kamar daga sama ta ji ana kwankwasa ƙofar falon. Ba ta kawo komai ba, don a zatanta Umaima ce ko kuma wata kuyanga ce ‘yar aiki. Da haka ba tare da damuwa ba, ta isa ta buɗe ƙofar. Sai dai mutumin da ta gani ne tsaye ƙiƙan bakin ƙofar ya yi mugun razana ta. Kallon kallo suke ma juna su duka biyun. Idanun Yazid ko kyafta bai yi, duk da cewa Allah ya sa bata cire hijab ɗin da ta yi sallah da shi ba, yana nan a jikinta. Take ta tana da kalaman da ya faɗa mata ɗazu da safe. Kar da ya zo ne tona asirinta. Ga wani irin mayan kallo da yake binta da shi. Ganin idan ta yi wasa za ta iya ɓata komai, don gaba ɗaya ji take kamar wuta ce ke cin ilahirin jikinta da wannan irin duba da Yazid ke mata. Ɗaya daga cikin mutane biyar da ta fi tsana a duniyarta. Lokaci guda ta yi ƙoƙarin tattaro nutsuwarta, kana ta ɗan saki murmushi. Your Highness, me ya kawo ka nan? Da faɗi tana murmushi da ya fi kama da yaƙe. Har lokacin bai furta komai ba sai ƙare mata kallo kawai da yake yi. Lokaci guda kuma ya sa kai ya shigo cikin falon. Ƙirjinta sai buga yake da sauri-sauri, ganin Yazid ya kutso kai cikin falon kai tsaye. Ta yi saurin ja da baya, don tabbas idan bata matsa ba zai bangaji jikinta ne. Ta haɗiye abin da ya tsaya mata da ƙyar a makoshi, kana ta ɗago tana dubansa. Ko gezo babu a tattare da shi. Bai bi ta kanta ba, sai ma ƙarasa da ya zauna akan kujera, irin zama da masu mulki suka fi. Mai ba ta yi saurin kau da fuska ta gefe, tsantsatsana wannan halitta na ci gaba da wanzuwa a cikin zuciyarta. Har wani lokacin Yazid bai furta ko kalma ba, sai ma ci gaba da murza zoben hannunsa da yake. Gaba ɗaya sai ta ɗan daburce, dan yanzu kan abin Yazid ya so mu bata tsoro. Amma dole ne ta yi jarumtar kau da tsoron, ko don ta tsira da mutuncinta. Domin ko san ba za ta bari Yazid ya kama ta ba, bari ta bullo masa a ƙwararriya. Ta sauke huci a hankali, kana ta saki murmushi mai kyawu wannan karan. Jikin ɗan ƙaramin firij ɗin da ke ɗakin ta isa ta ɗauko masa bottle water har da glass cup, ta kawo ta aje a gabansa. Kujerar da ke can gefe ta ƙarasa ta zauna, ƙafafunta ɗaya kan ɗaya. Lokaci guda take furta mene da na cancanci wannan ziyara. Ta yi magana tana mai rausayar da idanu, haɗi da girgiza ƙafarta ɗaya da ke kan ɗaya. Murmushi ya sakar mata wannan karan yana mai dubanta. Kamar ba zai ce komai ba, sai kuma ta jiyo muryarsa yana faɗin na fahimci a shirye kike tsaf, tabbas kin ƙware a fanninki. Ta kuma dubansa ba tare da ta fahimci ina ya dosa ba. Sai da ya lankwasa ƙafarsa ɗaya wannan karan, kana ya ce faɗa min, a ina kika tsaya? Me da me kika gano zuwa yanzu?
Gaban ta yi wani irin faɗuwa, ta ɗago da daradaran idanunta da suka ƙara girma lokaci guda tana dubansa. Shi kenan Yazid ya gano ko ita wace ce. Su duka biyun suna duban juna, ƙirjinta sai pat pat yake. Kai, no, ba za ta bari ya kama ta ba. Ita ma za ta yi mai irin game ɗinsa ne. Lokaci guda ta saki murmushi, kana ta ce, "Excuse me, Your Highness. Ban fahimce ka ba, me kake so ka ce ne?" Shi umman murmushin nan nasa ya saki, ya ce, "Kin fi ni sanin me nake nufi. Ba 'yar leƙen asiri ba ce ke?" Wata irin ajiyar zuciya ta sauke jin bai fahimci cewa ita ce Saudatu ba. Lokaci guda ta kuma sakin murmushi ta ce, "'Yar leƙen asiri? Your Highness, daga ina wannan ya zo?" Yarima Yazid ya miƙe tsaye haɗi da mai da hannayensa baya, ita ma ta miƙe. Sai da ya kuma daidaita tsayuwarsa kana ya soma faɗin, "Daga masarautar su matata kike. Sun turo ki domin ki bincika irin zaman da nake yi da Zuhura a masarautar nan. Haka ne?" Har ga Allah dariya ya so ya bata, jin inda gaba ɗaya tunaninsa ya karkata. Murmushi mai bayyana haƙwara wannan karantai, tana mai ɗan rufe bakinta da yatsun hannunta. Dariya take ɗanyi har wannan lokacin. Yanzu da ya tsaye yana dubanta. Lokaci guda take ɗan ƙoƙarin saita kanta. Kana ta ce, "Oh, I'm sorry, Your Highness. Amma tunaninka ba daidai ba ne. Na yi maka kama da jami'an tsaro ne? Ni na zo nan ne don ne karatu. Za ka iya sa ma a bincika maka in baka yadda ba. Amma tsaya." Ta ƙarashe tana mai dubansa sosai wannan karan. Shi ɗin ma ita yake duba, musamman leɓanta da ƙwayar idanunta. Lokaci guda Muhibba ta ci gaba da faɗin, "Me yasa za ka yi tunanin ni 'yar bincike ce? Akwai wani abu ne da baka so masarautar su matarka su sani game da kai?" Ta ƙarashe tana mai rage girman idanunta. Ƙuri ya mata kamar mai tunani, sai kuma ya saki murmushi ta gefen bakinsa, haɗi da daidaita tsayuwarsa. "Wai kina tsammanin zan yarda da abin da kika faɗa ne? To ki sani, ba wai na yarda ba ne. Ni ba irin basaraken nan ba ne da ake shashantarwa. Amma ki gode wa Allah, kina da kyau. Idan kina so ki fanshi kanki, kina da abin da zaki iya fansar kanki da shi ba tare da ki fuskanci horo da ƙasƙanci daga masarautar nan ba." Ya ƙara shi yana mai ƙara sa dab da kusa da ita, haɗi da mata kallon ƙurilla. Duk da bugu da ƙirjinta yake yi, hakan bai hana ta ƙoƙarin tattaro nutsuwarta ba. Ta yi ƙoƙarin janye jikinta ta matsa daga kusa da shi. Lokaci guda take furta, "Ni bani da abin da zan ji tsoro, Your Highness. Kamar da yadda na gaya maka. Idan kana so zaka iya bincike a kaina domin ka kore duk wani kokwantonka." Ta ƙara shi da murmushi a fuskarta. Yawu ya haɗiye da ƙyar, kana ya ɗan yi gyaran murya. "Idan har gaskiya kike faɗa min, ba kya tunanin ya kamata ki sama kanki yarima a masarautar nan, wanda zai zamo garkuwa a gare ki kafin ki gama karatunki ki tafi?" Ya ƙara da shi umman murmushin nan akan fuskarsa. Kawai da fuska ta yi haɗi da furzar da huci a hankali, dan sarai ta fahimci ina zancensa ya dosa. Kana ta kuma maido da dubanta gare shi, ta saki murmushi a fili duk da cikin zuciyarta kuwa tsananin ƙuna ne. Lokaci guda take furta, "I'm sorry, Your Highness, amma ni bana buƙatar wani yarima, saboda ina da sarki na." Ta ƙara da murmushi a fuskarta. Kamar an buga masa babban dutse a kai haka ya ji. Lallai wannan yarinyar babbar 'yan rainin hankali ce. Yau shi mace ke turning down? Shi Yazid? Kai, no. Ba macen da ta isa ta yi turning ɗin Prince Yazid down. Babu ita duk faɗin duniyan nan. Murmushin ƙarfin hali ya saki, sannan ya ce, "To faɗa min farashinki." Ya yi magana yana mai kuma matsowa kusa da ita. Duk da ƙuna da zuciyarta ke tsananin yi, hakan bai hana ta sakin murmushin takaici ba. Kana ta ƙarasa da sauri ta buɗe masa ƙofa. Lokaci guda take furta, "Kana da wata martaba da ya kamata ka kare, ranka shi daɗe. Kuma na tabbatar baka fatan abin da zai shafa sarauta ka baƙin fenti. Zai fi kyau idan ka fice daga nan, kuma kar ka ƙara tunanin dawowa." Da tsananin mamaki Yazid ke dubanta. Da gaske ne abin da yake ji. Shi ne mace ke faɗa masa haka yau ɗin nan. Shi Yarima Yazid. Kasa motsa ko da yatsan ƙafarsa da ke sanye cikin takalmin saye, sai duban mamaki kawai da yake binta da shi. Muhibba da tuni ta ji hawa yana neman ciko mata idanu, lokaci guda ta ɗan kau da kanta gefe, har lokacin tana nan riƙe da ƙofa tana jiran Yazid ya fice. Ta yi ƙoƙarin mai da hawayen nata, duk da sakin huci da take yi a hankali. Cike da ƙasaita ya so mataka, bai daina binta da kallon mamaki ba. Sai da ya ƙaraso daidai ƙofa, kana ya kuma karkatowa yana dubanta. Kamar zai yi magana, sai kuma ya sa kai ya nufi ƙofa yana sakin huci. Muhibba ta buɗe murya ta ce, "Yauwa, abu na ƙarshe, Your Highness. Ka tuna wannan, ba duka mata ba ne suke da farashi. Wasu kuɗi baya siyan su. Sai da safe, ranka shi daɗe." Daga haka ta mai da ƙofar ta rufe, ta bar Yazid nan tsaye kamar an dasa shi. Idanunsa jajir yake duban ƙofar falon, jijiyoyin jikinsa sun yi ruɗu-ruɗu. Yau shine mace ta yarfa, a masarautarsa, in his own very kingdom, shi Yarima Yazid Abdul Jabbar. Ya ci gaba da sakin wani irin huci, maganganun suna masa yawo a kunnuwa.
Cikin sassarfa ya sa kai ya fice kamar zai kifa ƙasa. Muhibba ko tana maido ƙofar ta lumshe idanunta, hawayen da ta yi ƙoƙarin hana su fitowa suka shiga gangaro mata. Lokaci guda ta durƙusa a wajen tana mai sakin kuka mai tsima zuciya. Gaba ɗaya Yazid ficewa ya daga masarautar. Can kulab ɗin da suka saba haɗewa da abokansa ya tafi. Kamar koyaushe, kansa a sama, ya nufi spot ɗin da yake nasu ne su kaɗai, babu mai zuwa wajen sai idan su suka buƙata. Ta wata ƙofa da babu mai lura da su suke shiga, inda aka ware musu domin zaman su. A wajen kuwa ƙatotuwar TV ce, suna ganin duk abin da ke wakana a cikin kulob ɗin. Idan sun ga budurwar da ta yi musu, sai dai su ce a shigo musu da ita, su ɗauke ta su fita. San ba za ka san suna zuwa kulob ɗin ba. Zayyad Aminin sai ya tadda a wajen. Yana ganin sai ya miƙe yana zolayarsa haɗi da masa gaisuwa irin ta masu sarauta. Ko ta kansa Yazid bai bi ba, ya zauna cikin kujera na mai ci gaba da sauke huci a hankali. Zamansa ke da wuya ma'aikacin kulob ɗin ya ƙaraso don ya karɓi odarsa. Kamar koyaushe, Zayyad ne ya ce da mai ka abincin ya haɗo ranka shi daɗi da whisky. Shi dai Yazid bai furta ko kalma ba, har wannan lokacin ƙafarsa ɗaya na kan ɗaya. Yana faman sauke huci. Lokaci guda kalaman Muhibba na ci gaba da bugawa a kunyarsa. Ganin haka Zayyad ya matso kusa da shi yana faɗa, "Ranka shi daɗe, muke faruwa ne? Na ɗauka ba za mu sake ganin ka a kulob ɗin nan ba tun bayan mutuwan mahaifinka. Na zata ka ce ka daina ɓata lokaci a nan, tunda kai ɗin sarki ne mai jiran gado." Shaƙo wuyansa ya zire yana ci gaba da huci tare da faɗin, "Ba na gaya maka yayana ya dawo ƙasar nan ba? Yana ƙoƙarin ya ƙwace abin da na jima ina hari." Zayyad da ya sha damƙa da kyar yake ƙoƙarin ƙwatar wuyansa, yana mai furta, "Easy, Your Highness, let go of me, ba ni na karzo man ba." Yazid ya jifa da shi yana mai ci gaba da sauke huci. Lokaci guda haushin abin da Muhibba ta yi masa, haɗi da tsanar ɗan uwansa Mahmud na ci gaba da fusgar zuciyarsa. Lalle ne sai ya koya wa yarinyar na hankali. Shi ne Prince Yazid, wanda ya fi ƙarfin wulaƙanci ga kowace mace. Ganin yanayin da yake ciki sa Zayyad kiran sauran abokan nasu guda biyu a waya. Sosai ya razana da yanayin da ya ga Yazid a ciki. Ya dawo gefensa ya zauna yana mai ci gaba da sosa wuyansa inda Yazid ɗin ya shaƙe shi. "Zid, wai me ke faruwa ne? Ni bai yarda kan brother ɗinka kawai kake haka ba. Tell me, akwai abin da yake bayan wannan." Yazid da ke ci gaba da sakin huci yana murza zoben da ke hannunsa a hankali, lokaci guda ya kai dubansa ga Zayed. Kana ya ce, "Kana son ka san komai? Shikenan. A daren yau, an yi min cin mutunci da ba a taɓa min ba a rayuwata. Daren yau ya zama tarihi a gare ni. Na gode mata." Da tsananin mamaki Zayed ke dubansa, kana ya ce, "Abin mamaki. Yau kai ne kake magana mace ta ci mutuncinka, Your Highness? Wow! Just wow! This is unbelievable." Daidai lokacin ma'aikacin kulob ɗin ya kawo Yazid barasarsa. Ba tare da ɓata lokaci ba ko ya shiga kwankwaɗa kamar mai shan ruwa. Wa iyazu billah. Dan dafa shi Zayyad yana kallon tibin inda shahararrun mata ke rawa suna bayyana jikinsu. Kana ya murmusa ce, "Ina ga kana buƙatar wata wadda za ta cire maka wannan ɓacin ran, Your Highness." Ya ƙara shi yana kallon 'yan matan cike da murmushi. Lokaci guda yana kuma fasa kan Yazid da cewa ba a macen da za ta ci mutuncinsa ba ta nuna masa kasawarsa. A ɓangaren Muhibba kuwa, tun bayan ficewar Yazid bacci ya ƙaurace wa idanunta. Sai faman juyi take a gadon ba tare da bacci ya ɗauke ta ba. Ta miƙe ta zauna haɗi da kunna side lamp. Ta janyo salularta tana duba lokaci. Ƙarfe 11 da kusan rabi na dare. Jan labule ta ɗanyi ta leƙa waje sararin samaniya. Sai ta ji nutsuwa na zuwa zuciyarta a hankali. Lokaci guda ta ji tana son fita waje ta sha iska. Miƙewa ta ta zura doguwar riga, kana ta ɗaura mayafi a kanta ta nufo waje. Tana tafa ta ga kamar giftawa mutum sanye cikin baƙin tufafi. Exactly irin wancan mutumin da ta gani kwanaki 2 da suka shige. Mutum sanye da baƙaƙen tufafi, ba a ganin komai nasa. Ta jima tana duban hanyar da ta ga giftawa tasa. Take ta ji ƙafafunta sun soma janta, ta nufi wannan hanyar. Da irin saurin da Muhibba ke yi bata cimma wannan mutumin ba, ba kuma ta ga lungun da ya shiga ba. Koma da baya tai tana sauke huci a hankali tare da furta, "Muje zuwa, wata rana zan fahimci ko dai kai ɗin wane ne da kuma inda kake zuwa." Ta kuma furzar da huci, ta jiyo da zummar soma tafiya. Sai dai ganin waɗannan kyanwa guda biyu da ta gani kwanaki sun so su firgita ta. Ta shiga karanto duk addu'a da ta zo bakinta tana mai barin wajen cikin sauri. Jefa kafafunta kawai take duk inda suka sauka tana mai jero addu'o'in da duk suka zo bakinta. A daidai ƙofar shiga sashen masaukin nata ta kusa yin karo da mutum. Ta yi saurin matsa da baya tana mai sauƙi ajiyar zuciya a hankali. Dago fuskar da za ta yi suka ido huɗu da juna. Hannayensa harɗe ta baya yana dubanta. Bugun zuciyarta ya ƙara ganin shi ɗin ne a gabanta. Ta yi ƙoƙarin tattaro nutsuwa ta haɗi da ɗora murmushi mai kyau akan fuskarta. Dan har ga Allah ganin shin ba wai da wasa ba, sosai hakan ya jefa zuciyarta a nutsuwa. "Ke kuma?" Ya faɗi yana mai dubanta fuska babu walwala.
Ta ƙaƙaro murmushi haɗi da ɗan risinawa, kana ta ce, "Barka da dare, ranka shi daɗe." Ya jinjina mata kai a hankali, "Me ya fito da ke cikin daren nan?" Ta ɗan daburce, gaba ɗaya ta ma rasa me za ta ce. Gajeren murmushi ya mai cike da ƙasaita. Ya ɗan gyara tsayuwarsa yana faɗin, "Da alama wannan karan ma kin ɓace hanya ko?" Dubansa ta ɗanyi, kana ta sada idanunta ƙasa. Ya yi gyaran murya yana faɗin, "Yawo a cikin masarauta a wannan lokacin?" Ba ta kai ga samun amsa ba, Uban Doma ya ƙara ya risina yana mai gaida shugaban nasa. Kafin ya ce, "Allah shi baka yawan rai, mun duba ko ina ba mu ga mutumin da kace ka gani ba. Masu tsaron ƙofofi da dogarai duk su ma sun tabbatar ba su ga kowa ba." Yarima Mahmud ya jinjina kai. Kana ya ce, "A baza dakaru da dogarai ta ko ina a zaƙulo min mutumin nan kafin wayewar gari." Uban Doma ya risina yana mai jinjina kai, haɗi da amsawa, kana ya baza babbar rigarsa ya nufi aiwatar da umarnin ubangidansa. Muhibba da zuciyarta ke raya mata anya ba mutumin da ta gani ba ne ranka shi daɗe yake nema? To wai waye wannan mutumin? Ba ta kai ga samun amsa ba ta jiyo muryar Mahmud yana faɗin, "Zai fi kyau idan kika koma ɗaki a daidai wannan lokacin." Daga haka bai kuma cewa komai bai sa kai ya shige. Muhibba ta bi bayansa da kallo har ya ɓace wa ganinta. Tana kallo dogarai suka soma furfutowa ta kowane saƙo cikin masarautar. Cikin sauri ita ma ta koma masaukinta, ta nutsu waje guda, tana mai tunanin to waye wannan mutumin da yake yawo cikin dare a cikin masarautar. Can giwa ma sai kaiwa da kawowa take, ta kai mari ta kai bango. Mahmud yana neman zamewa rayuwarta barazana. Shin me ke shirin faruwa da ita ne? Anya bata yi gangancin barin Mahmud a raye ba kuwa? Me yasa bata kashe shi ba tuntuni? Me yasa ta rene shi da hannunta? Anya ba ajalin mulkinta ta rena da hannuwanta ba? Lokaci guda ta kuma furzar da huci daidai sanda jakadiya ta shigo a firgice tana faɗin, "Ranki shi daɗe, ta bayyana. Izzatu ta bayyana." A ɗari giwa ta miƙe tsaye, idanunta suka furfuto cike da tashin hankali. Tab da jiya. This is getting more interested. Gaskiya yanzu labarin nan ke shiga jikina. Yarima Yazid, ga Yarima Mahmud, ga kuma Yarima Fu'ad. Duk akan kike kaɗai Muhibba. Anya wannan game ɗin naki biki bugo da zafi ba kuwa? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Shin mahaukaciya ce ta bayyana? Me zai biyo bayan bayyanarta? Mun gode muku da jimirin saurare.